Garuwa mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa. Ka riƙe gaskiya, Allah zai yi ma garkuwa.
To idan Allah ya sa, in Allah ya yarda, za mu yi magana da shi.
A ba matsala insha Allah.
Karka da Matsala.
Godiya nake. Yau godiya nake.
To Allah ya sa.
Da Allah a gaishe min da shi.
Zai jin Allah ya To.
Da sai an jima.
Da Allah sarki. Kwangilan nan ta yi, bari in kira mahaifina. Hello, Daddy. Wallahi na zo wajen na tarar da aikin yayi, alhamdulillah. Ɗayan filin amma sun gina sun fara abin nan. So amma sai nake mamakin ya aka yi ba su zo yau ba ma'aikatan.
Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa. Ka riƙe gaskiya, Allah zai yi ma garkuwa.
Assalamu alaikum.
Kaga malam, dakata da Allah. A wani salamu alaikum. Ina za ka je?
Wajen ku na zo aiki kuma na
Wajen mu kamar yaya? Me ka zo yi? Wurin wa ka zo?
Ba na son yin sa'in sa da kai, domin kai baka isa wanda zan zo in yi tattaki don in zo wajensa ba. Ba wajen ka na zo ba, wajen mai gidanka na zo.
Ya san da zuwanka?
Ka gaya masa Injiniya Alhaji Muktar ne ya zo wajensa, yana son ganinsa. Ba na son wannan ɗaga mun muryar da kake yi, domin ni ban yi kama da wanda za ka ɗaga wannan muryar.
Kaga, dakata da Allah, kakka je ko ina. A gane, jira, kakka je ko ina.
Ina jiran ka.
Kaffa ka motsa fa, ka tsaya iya nan fa. Mai gida baya nan.
To idan ya zo, ka gaya masa na zo neman sa ban same shi ba. Ina son ganin sa. Komai dare ka gaya masa cewar ya same ni a gida. Akwai aiki mai mahimmanci da nake so zan bashi. Wannan saƙon nake buƙatar idan ya zo ka sanar da shi.
Zai ji saƙonka.
To, fatan alheri.
Ah, Mustapha.
Ya gari? Ya lafiya lau. Wai ni tambaye ki, ya labarin momi ku?
Momi?
Eh.
Lafiya? To me ruwanka da momi?
Lafiya. Ah, laifi ne na tambayi classmate ɗina. Kwana 2 ne na ga ban ganta ba.
To ai ka san gidansu ko?
Tabbas.
To za ka iya tafiya ai. Kaga malam, sai an jima.
Wai me ka sha ne wai?
Sai mai gida.
Ka dinga tsayawa da Allah, tsayuwa mana tsayin daka da Allah. Sai ka je ka yi dan abu abin ka na banza na wofi da Allah ka zo ka dinga yi min haka.
Sai mai gida. Gida, wani kurege ne ya zo neman ka.
Kurege ne yasa baka kai shi ba? Ka tabbatar da kuregen ne?
Ne mana mai gida. Sunan shi ko Alhaji.
Alhaji wa?
Alhaji.
Kai, ka fita mana ne a kanka da Allah.
Sai mai gida, yawwa na tuna sunan shi wai Alhaji Muktar.
Ki cima ne, sai ki cima, sai ki cima, kutule ne. Ya, ina uwar jakar da ya ajiye ya tafi?
Abin da ya bari.
Kai.
A gama.
Ba abin da ya ajiye.
Abin da ya ajiye mai gida.
Ba abin da ya ajiye. Ya ce ma mai to, da bai ajiye komai ba.
Wai dai ya ce wai ko ka je ka same shi a yawwa ka same shi a gida wai.
Gaskiya dai. Lissafi ya zo da shi wanda ba duk kai ba, in dai ya zo mun duk haɗuwa mu da shi, in muka haɗu uwar kuɗi ce yake zubewa.
Sai mai gida.
Zan je can gidan zan tare can, ka tare mana nan.
Ba ka da
In yarinyar nan ta zo, duk lokacin da na kirawo ta aiki ta ƙara zo min da wani saurayinta, billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi alazim, da ke ta saurayinta sai na kai su.
Gama mai gida.
Ya ko daddiya kawai.
Gama ka sani kaddaman mai kawai mai gida. Mai aiki a tsaya kana lallaba shi kana namiji yawa ne mai gida.
Yar garuwa, yar garuwa, yar garuwa.
Ai matsalan matsiyaci ya samu kuɗi kenan. Mun san komai faɗan gidan Barau ne mai jakai da ramma mai yaɗiya.
Ka gano shi kenan?
Na fa san komai.
To ai ni ba ku san ma wani abu ba. Ni abin da bana so shine ba na son na rinka ganin baki suna yawan giftawa a cikin wannan unguwar tamu, saboda kun san matsalar rashin tsaro da muke
Shi wannan dan ba ma ka san tarihinsa ba, da har ɗauke ɗauke yayi, mun san komai.
Me mu ba mu san anguwan nan ba.
Kai.
Inda da muna ganin abubuwan mamaki anguwan nan.
Matsalar zaman kenan, zaman
Wallahi shekiyar ce dan haka fa kwaro.
A ka wuce?
Malam Bakar.
Tafiya za ka To da Allah, to in an dan wannan ka dan
Kada yaran nan su yi
To shikenan, muna godiya.
Ka dan tabo ne da.
Ai gwara mu ƙarasa Alaji. So, ba wani abu ne yasa na nemo ka ba. Alhaji Bashir ya yi min barazana da yawa wacce ba zan zuciyata ba za ta iya ɗaukar wannan barazanar tashi ba. Ya yi min alkawarin cewar sai ya ga bayana.
San ba zai yiwu ba Alhaji. Alhaji, kafin ka rasa shi zai fara rasawa Alhaji.
Abin da nake buƙata kenan.
Alhaji, kana da mu fa in baka manta ba. Na ziyarci ayyukan ka ɗaya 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 ɗaya, ban san adadinsu ba, sun kai guda 20 Alhaji.
A iya bakin mai yiwuwa kada a yi wata alama da aikinmu zai buɗe, a yi shi kamar inda aka saba.
Sam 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 Alhaji. Yara na sun je sun kaddamar da abin da za su kaddamar Alhaji. Ba a taɓa barin shaida ko alama guda ɗaya ba Alhaji.
So wannan dalilin ne yasa ko da yaushe in hakan ta taso nake neman ka. A yi mai yiwuwa furicin da ya tabbata a kansa.
Alhaji, nan ma alƙawari ni ne ma alƙawari, wannan aikin da za a kaddamar Alhaji hadda ni za a ci. Alhaji, ba kowane irin jigari-jigarin aiki nake zuwa ba, ba kowane cin kowane ɗan mitsitsin nama nake zuwa ci ba. To wannan naman hadda ne za a je ci Alhaji.
Inda na saba ajiye ma kuɗi, na ajiye ma miliyan 15 a kai kafin alƙalami, ka je wajen ka ɗauka. A dai kula.
Zan kula Alhaji, ka huta lafiya.
Shikenan, ka je ka ɗauki kuɗin nan, kada wani ya je, duk da ke dai ba wanda ya san lokacin da na ajiye.
Ba wanda yake sani Alhaji.
So ka je wajen ka ɗauka kawai, na ajiye ma.
Babu matsala Alhaji, na gode Alhaji.
Yar garuwa.
Sai ma mai gida.
A ai.
Sai mai gida.
Duk wani saƙo daidai gwargwado, in dai wannan yarinya ce, ba aibu ba komai, tana kawo shi fiye da inda baka zato. Kai matsala ta da kai, bugagge ne kai, ka dinga sanin me kake yi, ka dinga sanin me kake yi. Shi yasa wancan yaron nan mai gemu jinsi ne yana waya da wayancan mutane, na zaro kawo biyu na bubbuga masa a can na bashi, ya mutu bai mutu ba, shi da can.
Kawai ka tura shi kenan mai gida.
Ba na son munafunci ne a rai. A ga mutum ya fa ga ya halak.
Lafiya lafiya barewa, barewa uwa Lafiya barewa.
yawa alƙawari ce. Ka mutuniyan nan. Wallahi sako ya zo.
Sako ya zo mai gida.
Sako ya zo. Ya hanya?
Lafiya kalau. Na sha wahala. Sai da na duba gabas da yamma, kudu da arewa, ban ga kowa ba. Sakon gurin Alhaji Mukutar ne.
Na sani.
Umarce nan an so.
Na sani. Gaskiya ne. A sako ai ya zo. Sako ya zo. Sako ya zo. To ba matsala.
Lafiya mai gida.
Kai ma ka ga dai abin da take yi.
Wallahi na gani.
Ka gane Ta fi ka lura.
ya wuya.
Ita mace ce. Ta fi ka lura, ta fi ka sanin me a hanya, me babu a hanya.
Huta mai gida.
Kwanaki kai ka so ka jaza mana wata bala'i. Ka to kawai ka tafi kanka sakake. Ya fara alƙawarin ki yana yi. Ina ji da ke. A ina wayar ki take ne?
Oga?
Ya aka yi fara?
Wallahi wayata na manta ta gurin da na ɗau jaka ne.
Wajen da kika ɗau jaka? Amma dai to ba wanda ya ganki a gurin.
Ba wanda ya gani, amma wayata na manta ta a wurin.
Akwai matsala babu matsala. Akwai matsala babu matsala. To kai ɗin small.
Eh mai gida, mai gida wannan ai ya kamata a ba.
Kai a ina.
Shikenan mai gida.
Kai jira na a jangul.
Ai matsalar kwana biyu za a yi ba a ganka ba mai gida.
Ba wani kwana biyu.
Ai
kai ku ji kiran waya da Allah, ba na son in sako sun zo dan kai na danna ma a shar wallahi.
Sorry bai.
To ke kuma ki wuce mu tafi gida. Kai ka je fa ka zo ka jira na a jangul. Dan isa kai.
Dan malam, ya aka yi nake tafe da kai?
Wata ko ala gafarta malam.
Na'am.
Ni lamarin ƙasar nan ne yake bani tsoro.
Me ba dan malam?
Karmakalla, gari ya riga ya ci kurkuɗe. Mutane abinci baya isa su. Ga yunwa, ga rashin kuɗi, ga rashin tsaro a karamakalla.
Ai dan malam, abubuwa ne duk aka riga aka bar Allah. Wato atasimu bi hablillahi jami'an ɗin nan da ake ta faɗa, wala tafarraqu. Da mutane za su ɗauki wannan lazimin wannan ayar, Allah da sun zauna lafiya. Saboda Allah shine huwar razzaqu zul quwwatil matin. To duk an riga an bar Allah. Saboda haka wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan malam, an yi baƙuwa, yi mata iso.
To To an gama.
ci ta shigo.
Malam fa.
Malam yana ciki lafiya? Bismillah.
Assalamu alaikum.
Malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallah.
Barka da zuwa. To dan malam, bisa al'ada irin ta almajirai, idan aka yi baƙuwa, tun da malami kamar asibiti yake, yana taskance sirrukan al'umma.
Allah ya karɓa aikin malam.
Da haka da Allah je ka wajen Ladi mai waina, akwai alluna da na rubuta mata ainihin kahafi.
Allah ya
Eh, a ɗauko wannan allunan za a ba wa ainihin Malam Abba, zai ci gaba da rubutu.
An gama a An gama a Allah ƙara kusan.
A gaya mata Allah ya kawo kasuwa. Insha Allah. Yi sauri malam. Sannan zuwa ruwar Allah. Na gajiya? Lafiya kalau. Ah, me ke tafi da ke?
Wallahi malam, wani gagarumin lamari ne yake tafi da ni.
Subhanallah.
Yar garuwa, 'Yar garuwa, 'yar garuwa. Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa. Ka riƙe gaskiya, Allah zai yi ma garkuwa.
Wai wayannan yaran ma wai ina suka yi ne? Ah. Yau oga.
Hello.
Mai gida, ya kake?
Yawa boss, lafiya kalau. Ya maganar aiki na? So ni dai abin da nake so da kai, a yi gaggawa a aiwatar da wannan aikin. Sannan ba na so a samu matsala.
A ba wata matsala oga, ba wata matsala oga, ni ka daina kira min matsala. Tun da nake aiki da kai, tun da nake aiki da kai, ka taɓa jin wata matsala ta faru? Ko wanda ya damu da kai ya taɓa cewa mun samu, na taɓa samun wata matsala ta wani ɓangaren?
Idan kuka ajiye hanyar da za a samu matsala, to za a kama ni, za a kama ku. Amma a ƙarshe ni zan fita domin na fi ku ƙarfin faɗa a ji, na fi ku kuɗi.
Yes, na san kana da kuɗi oga, amma mu muka tara ma kuɗin ko?
Ku kuma za ku kasance a ciki na har abada. Maybe ma inda ajali kun tafi kenan.
Dakata malam, habawa, dakata. Ni in ina aiki ba a yi min kirarin mutuwa. Ba a yi min ikirarin mutuwa ni. Ni da mutuwa ta yi nan na yi nan ba yanzu ba, sai dai in ɗauki rai.
Ba wannan nake son ji ba, ni dai kawai abin da na gaya ma shi zaka lura da shi.
Ku yi subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment, sa'annan ku yi sharing.